A ce masa shi.
Barka da yamma. Alhamdulillah. Ni sunana Yushau Ɗan Duku Suru, kuma jami'i ne na tsaro na ciki a hukumar bincike da tanadin al'amura ta wannan ƙasa. Daga ofis ɗinmu an bani dama in zo in nemi haɗin kanka domin bincike akan abin da ya faru da yaron wajenka.
Da ba ka kira suna Ɗan Duk Suru ko me? Ni ban gayyace ka ba, ba kuma abin da ya samu ɗana.
A honorable, ina ganin bai kamata tsoro ko razani ko wani firgici ya sa ka jefa kanka a cikin abin da ba zai taimake ka ba, zai taimaki al'umma ba. Kuma har kullum irin wannan abubuwa idan suka taso, to jami'an tsaro ake ba haɗin kai, ba don kuma ba saboda a yi maganin abin, a tsayar da abin daga inda ya faru, saboda ba a san nan gaba abin da mutanen za su iya yi ba. Muna buƙatar haɗin kanka.
Da Allah malam dakata. Na gaya ma ba abin da ya samu ɗana, kuma ba na buƙatar taimakon ku. Ni ma kamar wanda za ka zo ka taimaka ɗanka ne ko ɗana.
Haba Alhaji.
Honorable.
Alhaji, ban gane ba, me hakan yake nufi kenan?
Karki damu, karki damu Hajiya. Ni zan koma. Amma dai ina son tabbatar maka da cewa wannan mataki da ka ɗauka a zuciyarka ba ƙaramin kuskure ba ne ba, kuma ba daidai ba ne ba. Har kullum idan matsala ta taso, ƙoƙari kake yi idan ka samu dama ka yi maganin matsalar al'umma, sai ta shafi taka matsalar. To amma tunda har ka faɗa haka, ko da kai ka tsuguna ka haifi wannan yaro, idan ma ka ce ka yafe, ita hukuma tana da haƙƙi a kanka, tana da haƙƙi a kanmu, kuma mu za mu shiga za mu fita mu ga yadda za mu ceci wannan yaro. Idan da wani abu kuma daga baya kai tunani, muna buƙatar kiranka. Sai an jima ku.
Mun gode jami'in tsaro, mun gode. Ku taimaka. Gaskiya Alhaji, wannan lamarin naka akwai ayoyin tambaya manya-manya a cikinsu. Ban fa gane ba fa.
Abu. Abu.
Na'am Alhaji.
Ya kamata ki san me nake kuma ya kamata ki gane irin abubuwan da nake ƙoƙarin yi. Kada ki sake samun baki da wani baƙo a zo gidan nan. Babu wani jami'in tsaro da zan sa maganar nan. Ɗana ne ba ɗansu ba.
Ka san yadda ka kai yaron kenan. Akwai ayoyin tambaya a tattare da kai, kai ka sai mun da ɗan, kuma sai ka fito da shi wallahi.
Honorable, barka.
Lafiya.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alaikum salam. Lafiya lau. Masha Allah. Alaikum salam. Na gajiya. Ya aikin?
Alhamdulillah.
Direba, ya muka ji da wannan al'amari?
Ai, abu bai daɗi ba. Wallahi ina cikin tafiya da mota. Kacam sai ji ne an gicciye gabana da mota. Kan ka ce mai kaya kaya sun sure yaron nan sun yi gaba da shi. Kuma kan in yi kururuwa jama'a su kawo ɗauki tuni sun yi nisa.
Allah Ubangiji ya bayyana Ismaila duk inda yake.
Amin amin.
Allah kuma ya kare shi daga sharrin wanda yake hannunsu.
Sauka lafiya.
Tashi lafiya.
Wato honorable, ina ganin wannan abun fa yana da alaƙa da harkar siyasa. Saboda ka san fa dukkan yanayi na mutane lokacin fa zaɓe idan ya zo, ku 'yan siyasa ko da yaushe ku kawai burin ku yi amfani da talakawa lokacin zaɓe su dangwala muku ƙuri'an nan. Da zarar kun riga ya kunci wannan zaɓe shikenan kawai sai ku gudu ku bula musu ƙasa a ido. To dole ne da wannan haushin a zuciyarsu suke ganin cewar dole ne wani zai iya zagayowa ya amfani da wannan daman domin ya cimma wani.
Kai da Allah da ka sani. Wai me yake damun ku ne? Eh? Me ruwan siyasa da abin da ya faru? Me yasa mutane ba za ku iya bakin ku ba ne? Eh? Me halakanta siyasa da abin da ka zo ka ci mutunci na ne ko ka zo ka jajanta min?
To ai dole ne, tunda yanayi ne ina ganin ai a dai yanayin rayuwar da muke ciki yanzu babu wanda ya fi ɗan siyasa tara maƙiya. Saboda ana ganin sa shi yanda yake yi rayuwarsa, yana ana ganin cewar an sha wahala wajen ƙoƙarin ɗabbaka yanayin rayuwarsa da kuma zaɓe in ya ci Ya zo ya bula mutane ƙasa, ya gudu can yana holewarsa, yana rayuwarsa da shi da iyalinsa. To dole ne ya tara makiya da yawa kala. Don haka nake ganin cewar gaskiya ya kamata a ce wannan al'amari da ya faru shine nake tabbatar maka da cewar gaskiya yana da alaƙa da wannan abu naka.
To wannan ba shi da alaƙa da siyasa. Ɗan kasuwa ya zauna a mazauninsa ɗan kasuwa, malamai su zauna a mazauninsu na malamai, 'yan fim su zauna a mazauninsu na 'yan fim. Wace irin magana da me kake so in ji? Da ɓatan yaron kake so in ji ko da abin da kake gaya min? Ni yanzu abin da nake saƙawa a zuciyata, idan Allah ya bayyana wannan yaro na, wallahi zan tattara iyalina da ni da matata da ɗana in koma gidana na Abuja.
To yanzu honorable, idan ka koma can, ka koma Abuja, yanzu umma da sauran 'yan uwa da abokan arziki yaya za a yi da su kenan? Ka tuna fa can ma fa ba fa gagarar su kai ba, tunda akwai na sama da kai fa.
In ka gama ka ce da mai gadi ya buɗe.
Ni abin da ban gane ba shi. Ka ƙi ka yi magana. Ka ƙi ka gaya wa kowa lamarin da muke ciki. Ka ƙi ka kira 'yan sanda ka gaya musu halin da ake ciki. Ka da gida ka tare ka zauna, abin nan kamar bai dame ka ba. Ni fa ban gane irin wannan lamarin ba. Gaskiya Alhaji. Hankalinmu gaba ɗaya a tashe kuma ka ce kar a gaya 'yan sanda?
Dan Allah dan Annabi ki daina wannan magana. Wace irin magana kike cewa ga 'yan sanda? Eh? Shin kina jin idan aka ga jami'an tsaro yaran nan zaki ji daɗi a yanko ci a kawo miki aji miki a ƙofar gida? Ai mutanen da suke garkuwa da ɗan adam ba a gaggaga hukuma. Eh?
Alhaji, ka daina faɗan hakan, Allah yadda ba za su kashe shi. Sun kira ka ne?
Eh, mun yi waya da su. Kuɗin ma da suka umarta suke nema yana nan na tare da musu, amma abin da yake damuna kuɗin ina za a kai musu? Har yanzu ba su gaya min yadda zan yi da kuɗin nan ba.
Alhaji, to kai yanda za ka yi ka kai musu kuɗin nan su sake mana ɗan mu.
Dan Allah ki daina tada hankalinki. Kin san ba wani daɗi kike ji ba, shi baya nan kuma ke kina fama da ciwon zuciya. Dan Allah ki daina. Abin da ya fi kamata ni addu'a ce, kuma na sa ana ta addu'o'i.
Honorable, honorable. Ai, mai gida ne zai majaji.
Na'am, to.
Eh, saboda
Wa alaikum salam.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Ya jama'a.
Alhamdulillah.
Ya alhinin wannan abu.
Alhamdulillah.
To Ubangiji Allah ya bayyana shi.
Gode Allah.
Allah ya bayyana. Allah ya tona musu asiri.
Allah ya sa har zuci. Allah ya sa har zuci.
Duk in ma dai ya je zuci, in ma bai je zuci ba, sanin zuciyar bawa sai Allah mahalicci.
Ai hakan ne dama ni ma nake nufi. Saboda zaka ga mutum Musa a baki, Fir'auna a zuci. A baki gaban ka rimi rimi.
Yanzu ciyaman, a matsayinka na shugaban jam'iyya, kai fa uban kowa ne. Ka dinga irin waɗannan maganganu daga zuwa alhinin abin da ya faru sai ka siyasantar da abin. A san abin da za a dinga faɗa.
Ai komai a cikin siyasa yake. Mu muka yi siyasa, mu muka san siyasa. Maganan nan da ake yi in gaske ne uban kowa ne da na ce a janye honorable ta maimaita, me yasa aka kafe? Ai magana kenan.
Ah, to demokradiyya dama ta ce dole sai mutum guda? Kun ce ta huce, mun ce ta zauna dam iya nan, amma mu za mu huce.
Menene demokuraɗiyya? Ai demokuraɗiyya shine kowa yana da ‘yancin da zai tsaya takara. Ni in tsaya, wani ma izo ya tsaya, wani ma ya tsaya.
Da Allah ku dakata, ku dakata.
Honorable Tam.
Dakata. Ba dai jaje kuka zo min ba. Na gode.
To na gode.
Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
Na gode, na gode,
Amin amin.
Amin amin.
Amin amin.
na gode, na gode. Shige ka tafi.
Allah ya bayyana.
Haka 'yan siyasa suke limi limi, a zo a ce ma kaza, a ce ma kaza.
Honorable, Allah ya bayyana yaro.
Amin.
Wato wannan batan yaro, wallahi wallahi mai gida ya ji shi tamkar yaron gurinsa Alaji. Tamkar yaron gurinsa Alaji ne ya bata.
A baki ba?
Kai ko wallahi ba mutumin arziki ba ne. Huhulikin banza, huhulikin wofi. Na so kai mutumin arziki ne, yanzu a ce kamar honorable yana magana na cewa ka shiru, ka kasa yin shiru. Billahi lazi da kalin da kai ko suna gaggasa ma cizo. Wallahi duk wannan kibar taka, duk inda na kafa haƙori na Allah sai na ji ya haɗi.
Aje.
Ja'irin banza, ja'irin wofi.
Kuma maimaitawa dole.
A dinga jin magana wallahi.
Maimaitawa dole.
Ina taba ƙasa ya zama dole.
Maimaitawa dole.
Taba ƙasa dole.
Tazarce. Da yardar Allah. Insha Allah. Tazarce. Da yardar Allah. Tazarce. Insha Allah. Ta Allah ba ta sani.